DW. Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri da ke amsa wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko zuwa sashen Hausa na DW. A shirin ne wanda ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura zan jagoranta. Za mu ji tarihin zuwan Musulunci masarautar Borno ta Najeriya da kuma bambancin da ke tsakanin majalisar wakilai da ta dattawa a tsarin mulkin Najeriya. Da fatan za ku kasance tare da mu.
Ni ce yau nake yaban tashar Deutsche Welle ce, sashin Hausa nake nufi da ke can a Germany. Tashar Deutsche Welle ce nake so na yo yabo, a bar so gurin kowa tasha.
To, za mu fara da tambayar da Mustapha Muhammad da ke unguwar BCJ a Malumfashi, jihar Katsina, ya aiko mana, inda ya buƙaci mu tambayar masa masana, shin da gaske ne Sayyidina Umar ya taɓa rubutowa masarautar Borno wasiƙa? Shin wannan masarauta da ke a Najeriya na cikin zubin farko na masarautun da suka karɓi Musulunci tun a farkon zuwansa? Domin jin tarihin zuwan Musulunci a masarautar ta Borno, na miƙa wannan tambaya ga wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad, wanda shi kuma ya miƙa ta ga Dr. Zanna Hassan, ɗaya daga cikin masana tarihin masarautar Borno, ga kuma amsar da ya bayar.
Akwai rubuce-rubuce da yawa da aka yi, masana tarihi sun rubuta, sannan kuma akwai labarurruka da iyaye da kakanni suke bayarwa. Duk ya nuna Musulunci ya shigo Borno a karni ta 11. Amma tun kafin nan sarakunan Borno sun amshi Musulunci a hannun sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don an yi zamanin Sayyidina Umaru an ce Musulunci ya zo nan. Wasu ka ce a'a, zamanin Sayyidina Usmanu ne, lokacin da aka sa Ukuba ibn Nafi ya zama gwamna na Ifrikiya. Wasu kuma suka ce a'a, ba ma wannan ba, ai Musulunci tun kan ma wato zuwan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai tarihin da ya nuna ko Abba Juddum Gana ya rubuta kan asalinmu ko kuma a origin tun 1950 wajen 2-3 haka. Ina da ma na larabcinsa ɗin wanda da magabata suka rubuta. So shi wannan kuma ya nuna akan cewa wato Saif ibn Ziyadhan, sarki na farko, lokacin da shi wato mutum ne wanda yake ainihin bin ƙasashe yana sa a cikin daularsa. To akwai lokacin da ya je nahiyar nan Hijaz wajen da Makka take. So a lokacin nan da ya je, tarihi ya nuna akan cewa mutanen ƙasar ba su fito sun tarye shi ba, sai ya alwashi akan cewa gobe gidan da suke takama da shi ɗin nan zan rusar. To Allah sai jarrabce shi da wani cuta na kwaro. To a nan ne da aka samu magani sai aka ba shi labari akan cewa nan a nan za a fi Manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a ƙarshen zamani zai hijira zuwa Madina, a Madina zai faku. To wannan ita ce sanadiya da sai suka rubuta wasika suka bari a hannun wakilinsu akan cewa ni Malik Himyar Saifu ibn Ziyadhan na yadda da manzancinka tun gabanin a aiko ka, tun gabanin a haife ka, kuma ina so da ni da zuriyana da jama'ana da kabila na duka samu cikin shafa'anka. To har ma kuma tarihi ya nuna akan cewa waɗanda suka ainihin gayyaci Annabi daga Makka zuwa Madina lokacin da ake kuntatawa musulmai, an ce su ne wayannan mutane suka ba. Kuma aka ce ma rakumin Manzo, lokacin da ainihin mutane kowa yana cewa gidana ne, gidana ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a bar rakumin nan, da inda ta je ta sauka nan gidan za mu zanna, za mu yi masallaci. To inda ya je ya sauka ma a cikin mutanen namu wanda aka bari a baya ne. To wannan both written, rubutaccen tarihi, da kuma ainihin tarihin da aka bayar a labari duk ya nuna haka.
Shi wannan sarkin wato shine kaman yana daga cikin asalin kabila na Kanuri.
Saifuwa. Kasan sarautar Borno ya rabu kashi biyu. Akwai Saifuwa dynasty wanda ainihin ya fara da shi sai Ibn Ziyadhan, su sarakuna kusan 380 da wani abu ne a wannan layi ɗin, waɗanda su ne farkon sarakuna na Kanem Borno Empire kafin zuwan Shehu Alkanemi. Shi Alkanemi nasa sanadiyan yaƙin Sokoto da ya faru, jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da aka kawo Borno, lokacin da aka zo da jihadi a Borno, Fulani wanda suke Borno suka yi suka karɓi tuta a wajen shi Shehu Usmanu akan cewa ba kan ba a musulunci ba. Ƙasashen Hausa sun categorize su as ba musulmai ba. To amma a nan ɗin abin da suka ce, wato na farko sarkin Kano na zamanin ya nemi agaji a Borno, kuma an sa Galadima wanda yake Nguru akan ya ba su agaji. To shine sai suka zanna suka yi shawara, suka ce musulmi idan ya taimaki ba musulmi ba a yaƙin musulunci, za a yi treating ɗinsa as ba musulmi ba. Saboda na ɗaya ke. Na biyu suka ce akwai wasu al'adu da ake a Borno wanda ainihin shi ma ya tada hankalinsu. Duk wannan reportage ne na ainihin Fulani da suke nan. To sai aka ba tuta wa Gwani Muktar. Gwani Muktar Plateau Borno ne. Shi ya zo ya yi yaki, ya kori sarkin Gazargumo a lokacin, ya shiga capital ɗin ya zanna. To a nan ne sai sarakunan birni Gazargumo ɗin suka nemi taimako. Shine da Kanumbu da Shuwa aka zo aka haɗu da ainihin su bare-bari ɗin, sannan aka je aka yaki Gwani Muktar aka kashe shi. Aƙalla muna da shekara 1000 kusan da 300 da wani abu na musuluntarwa a Borno.
Wato a iya cewa kenan sauran burbushin daular wancan sarki ne daga can bayan bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taho ta nan ɓangaren inda suka isar da musulunci?
Su ɗin ne. Kasan salsala idan ka duba, in ka dubi salsalar sarakuna 380 da wani abu na Saifuwa ɗin nan duka daga Yaman aka taso. To wannan su ne duk suka zo zuwa ɗin nan. Kanuri su asalinsu daga Yaman suka taso.
An ce akwai kaman sahabi da ya rubuto wasiƙa ko kaman yi niyan zuwa. Ban sani ba ko ya samu zuwan ko bai samu zuwan ba, ina ne gaskiyar magana?
Wato ba sahabi ya rubuta wasiƙa ne ba. Abin da ya faru, lokacin da musulunci suka, sarakunan suka ce to ya kamata mu yada musulunci ko ina. To da suka fara yadarwa ɗin nan sai suka ce suna neman malamai wanda za su zo su koyar da mutane al'amarin addini. To a nan ne Ukuba Ibnu Nafi, sahabi ne, tabi'i ne shi. So sai Ukuba Ibnu Nafi ɗin suka rubuta wa Ukuba ɗin wasiƙa kan cewa muna neman ka aiko mana da mutanen da za su zo su ƙara mana ƙarfin musulunci. To a nan ne shi Ukuba Ibnu Nafi ya rubuto wasiƙa, ya haɗa da malamai na zamani su Ibnu Mani da makamantansu, suka zo birni Gazargumo, sannan aka fara yada musulunci zuwa wajajen su Mandara, duk inda dai ka sani musulunci yana tafiyan nan, da haka aka yada musulunci.
Na'am, wato ba Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ba ne suka aiko da wasiƙa?
Zamanin su, su suka sa Ukuba Ibnu Nafi ya zama gabana na Ifrikiya. Saboda haka ai duk abin da su za su yi din, wato da izinin halifa suke yi.
Dr. Zanna Hassan, ɗaya daga cikin masana tarihin masarautar Borno. Yanzu kuma sai tambayar da Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa ya aiko mana, wanda ke cewa a tambayar masa masana dokoki kan bambancin da ke tsakanin majalisar wakilai da ta dattawa a Najeriya. Domin jin amsar wannan tambaya, wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya tattauna da barista Mai Nasara Kogo Umar, masanin dokokin ƙasa a Najeriya.
A tsarin dimokuraɗiyya na Najeriya na shugaba mai cikakken iko, mecece majalisar dattawa?
To, wato majalisa ce ta wakilan jama'a wadda take ita ce tafi girma. Ita ce tafi girma, ba girma na yawan waɗanda suke a zauranta ba, a'a, girma na ƙarfin iko. Ita ce majalisa wadda take ake kallon cewa waɗanda suke shekarunsu ya kai, domin idan muka ɗauki hurumin da ya tafi wani sashe na 65 na tsarin mulkin Najeriya, sai ɗan shekara 35 shi zai iya zama ɗan majalisar dattawa, sai ɗan shekara 30 kuma ɗan majalisar wakilai. Su tsari ne wanda yake an zaɓo mutane waɗanda suke da kaifin hankalin da za su wakilci mafi rinjayen jama'a. Kowace jiha mutane uku uku ne aka ɗauko a matsayin 'yan majalisar dattawa na jamhuriyar Najeriya, kuma an ɗauko su ne a tsari na daidaito, wato sashe na 58 na tsarin mulkin Najeriya ɗauko su, kowace jiha mutane uku uku, birnin tarayya Abuja mutum ɗaya. Kowace jiha daidai take, ba a la'akari da yawan jama'a jiha ko kuma yawan tattalin arzikin jama'a.
Amma barista, me yasa ake Majalisar dattawa?
To, ta samo asali ne tun da a zamanin da. A zamanin da can kuma an samo asali tun da ƙasar Birtaniya. Akwai inda ake kira House of Lords da House of Commons, wato zaure wanda yake na manyan-manyan mutane da kuma zaure wanda yake na sauran jama'a, wanda yake sauran wakilan jama'a. To, a nan shine aka yi tsari guda biyu. Ana buƙata a shugabanci a samu dattako da girman shekaru, ana kuma buƙata a samu ilimi da kuma mai take da suna kazar-kazar na 'yan zamani, wato ƙuriciya. To, waɗanda suke majalisar wakilai yawanci za a ga ana suna tattare da ƙuriciya da kuma zafin zamani na yau da gobe. Amma waɗanda suke dattawa ana tunanin mutane ne waɗanda suke sun ƙure matakin rayuwarsu ta fannin da suke, wala Allah kasuwanci ne ko aikin gwamnati ko aikin soja ko aikin siyasa ko aikin banki ko ma wani aiki ne. Yawanci su ne yadda tsarin yake kenan. To, ana so su riƙa amfani da kaifin zurfin iliminsu da kuma ƙwarewarsu a fannoni daban-daban da shekarunsu. In waɗancan 'yan majalisa sun yanko wata magana, so su kuma su zama kamar rariya ce wadda za ta riƙa tacewa. Saboda a tsarin demokradiyyar Najeriya sai an samu zaururrukan majalisun guda biyu sun yi amincewa gaba ɗaya kamin duk wani ƙuduri ya iya zama doka. Na'am.
Mu zo nan majalisar tarayya da a yanzu aka fi santa da majalisar wakilai.
To, ita majalisar tarayya ita wannan kamar waccan wadda ne bayanin cewa mutane uku uku ne ake rabawa daga kowace jiha a ɗauko. To, su waɗannan ba haka ba ne ba. Jihohi za ka ga suna da bambanci. Wata jiha za ka ga tana da 'yan majalisar wakilai mutum 10 wani abu, wata jiha ka ga suna da ƙwaya uku, wata jiha suna da ƙwaya takwas. Yayin da ana la'akari ne da menene na ɗaya yawan ɗan adam da kuke da shi, yawan mutanenku, sannan kuma menene girman ƙasa. Waɗannan su ne abubuwa biyu da ake amfani da su ake tsatsaga Najeriya a matsayin mazaɓar 'yan majalisar wakilai. Daidai yawan jama'a ku, daidai yawan girman ƙasar ku, daidai yawan waɗanda za ku samu a matsayin wakilanku a wannan zaure na majalisa. Majalisar wakilai ce ita tana wakilci ne na jama'a. Yawanci za ka ga daidai da waɗannan abubuwa da na ce ake la'akari da su. Su suna da hurumi da za su iya yin kowace doka kamar irin su 'yan majalisar dattawa, amma akwai iyakai shedarar da ba za su iya wucewa ba. Kamar misali in ya zo abubuwa da suka shafi tantance wasu manyan-manyan mukamai da shugaban kasa zai ba da, to ba su da wannan hurumi. Amma suna da hurumi na amincewa da kasafin kuɗi, suna da hurumi na yin dokoki duk da suka shafi tarayyar Najeriya, kuma suna da hurumi da za su iya sa ido akan duk wani abu, wata ma'aikata ko wata hukuma ta gwamnati, inda hukumar nan tana amfani da kasafin kuɗi.
Barista Mai Nasara, menene bambanci tsakanin waɗannan majalisu biyu? Domin na gawa ita dattawa yawan mutanenta, yawan 'yan majalisar dattawa bai kai na 'yan majalisar tarayya ba ko majalisar wakilai.
To, bambancin su shine na farko dai dukkan su guda biyu ɗin nan suna da hurumi wanda yake za su iya su yi duk wata doka wadda take sai sun sami haɗin gwiwa za ta yi daidai, wato daidai da sashe na 52 na tsarin mulkin Najeriya. Amma duk da haka su majalisar dattawa su ne waɗanda suke da alhaki wanda yake manyan-manyan batutuwa da suka shafi ƙasar nan, manyan-manyan batutuwa da suka shafi jama shugaban ƙasa burki. To, waɗannan da yawanci su ne waɗanda suke da akwai iyakai inda aka taƙaice musu. Amma su 'yan majalisar wakilai su waɗannan aikin su waɗanda aka sani na al'ada na kowane ɗan majalisa aiki uku ne. Akwai babu jama'a da suka zaɓe ka wakilci, akwai kuma zuwa ka yi doka, akwai kuma sa ido ka tabbatar da cewa gwamnati tana yin waɗannan ayyukan daidai da tanaje-tanajen tsarin dokokin ƙasa. Waɗannan su ne aikin 'yan majalisa. To, su 'yan majalisar dattawa an ɗora musu wasu ayyuka sama da wannan. Kamar misali duk wata yarjejeniya wadda shugaban ƙasa zai je yi a ƙasashen duniya, ko ina ne ya je ita, to ba za ta yi amfani da ita a ƙasar nan ba sai sun sa mata hannu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma duk wasu mukamai wanda suke a ƙarƙashin sashe na 153 na tsarin mulkin Najeriya, akwai mukamai kamar guda 14. To, 'yan majalisar dattawa su ne waɗanda ke tantancewa su amince, kamar misali hukumar zaɓe ta ƙasa, kamar misali hukumar ƙidaya ta ƙasa, kamar misali hukumar tantance ɗa'a ma'aikata ta ƙasa, kamar misali hukumar da ta shafi harkokin 'yan sanda ko rundunar tsaro, ko hukumar da ta shafi Abin da yake ya shafi tattalin arzikin ƙasa. To duka irin waɗannan hukumomin guda 14 ne kamar yadda na bayani, sai idan sun amince su ko da shugaban ƙasa ya ba da sa hannu. Sannan bayan nan kuma su ne suke da hurumin amincewa da ministoci da jakadojin da za su wakilci Najeriya waje. Sannan kuma su ne suke da daman da za su amince da hudda kowace iri za a yi da kowace ƙasa ta duniya. 'Yan majalisar dattawa ne ke da wannan. Saboda haka aikin su a al'adance kusan iri ɗaya ne. To sai dai aka zoɓa aka ba wa 'yan majalisar dattawa aiki mafi yawa wanda yake sama da waɗannan. Akwai kuma ɓangare wanda yake suna da cin gashin kansu, kamar ƙarƙashin sashe na 53, inda aka ba da dama kowane zauren majalisa in ya ga dama zai iya yin muhawarar shi da Hausa da Yarbanci da Ibo. An ba su wannan dama, tsarin mulki ya ba da da wannan dama. To amma aka ce wajibi ne kamin su yi wannan su tabbatar sun sanya na'urori da abubuwa na zamani wanda yake zai iya ɗauka irin wannan tsari ɗin. Ko da 'yan majalisar dattijai kuma sun yi doka, idan 'yan majalisar wakilai suka hau kujerar naki suka ce ba mu yadda ba, to ta zama dole ba za a yi amfani da wannan.
Dole sai an samu
Dole ne sai an samu daidaito a nan wurin tsakanin 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai. Saboda haka shi yasa zaka ga da yawa zaka ga kuma suna da bambancin sunayen kwamitoci. Kamar misali, kwamitin 'yan majalisar dattawa ana na wanda ya shafi harkar ilimi, ana kiran shi kwamitin majalisar dattawa na harkokin ilimi da hukumar TETFund. A ɓangaren wakilai kuma ana cewa kwamitin harkokin ilimi da harkokin aikace-aikace, wato National Assembly House of Representatives Committee on Education and Services. Waɗancan kuma su ce on Education and TETFund. To duka akwai bambance-bambance. Zaka ga kwamitocin, kowane zaure yana da yancin da zai kirkiro kwamitoci da ya ga dama.
Barista Mai Nasara Kogo Umar, masanin dokoki a Najeriya. Da kuma haka muka zo ga ƙarshen shirin, a madadin wakilanmu Al'amin Suleiman Muhammad da ke a Maiduguri, sai Uwais Abubakar Idris da ke a babban birnin Najeriya Abuja. Zaharuddin Umar Dutsen Kura ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na DW.